Waɗanda ake bawa scholarship su ne mutane waɗanda suke ganin damammaki a inda babu wanda yake gani. Kuma idan na faɗa haka, ba ina nufin cewa su bane mutanen da wai suke zuwa su samo link ɗin da kowa ya kasa samowa, ko kuma su je su samu wani opportunity da babu wanda ya ga wani opportunity, duk da cewa wannan abun ma yana daga cikin ɗabi'unsu, amma sun fa wuce hakan. Mutane ne waɗanda abu ko da ku kuna ganin cewa kaman ba wani abun da zai iya yiwuwa na su, kuma sai su gani. Kai kana ganin an ce maka ai babu alaƙan zane-zane mutane, wato kaman artist, ba su da alaƙa da wani abun da ya shafi kiwon lafiya. Shi kuma amma wanda zai iya samun scholarship, ko kuma in ce mutum wanda yake irin tunanin da ake iya samun scholarship da shi, ko buɗe irin da ake iya samun scholarship da shi, shine mutumin da zai tuna cewa a'a, amma fa ya sani cewa fa wani lokacin mutanen da suke fama da matsala kamar na mental health, wato kamar matsala na ƙwaƙwalwa ko matsala na cutar damuwa da sauransu, ana fa iya magance matsalolinsu ta hanyar amfani da abin da ya shafi kamar zane-zane da irin abubuwa artistry haka, wajen samar musu da kwanciyar hankali da natsuwa cikin ransu, ta yadda farin cikin su zai iya dawowa, su samu natsuwa a cikin rai. To kun ga a nan wajen abu ne da ake gani kan babu alaka, amma kuma mutum wanda zai samu scholarship ko wanda za ta samu scholarship ita ne wanda take iya gano cewa fa akwai alaka. Zane-zane nake yi, amma kuma an ce akwai scholarship akan abubuwan global health, amma fa ni aiki na zane-zane ne. Wanda za ta samu scholarship ita ne wanda za ta gane cewa ashe akwai rawan da masu zane-zane za su iya takawa wajen samo sauƙi a harkar kiwon lafiya da ya shafi ƙwaƙwalwa ko mental health.
Ku danna min subscribe a tashata ta YouTube.